الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Juma'a 9 ga watan Jumadal Ula, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya yi daidai da 31 ga watan 10 miladiya Annabi Isa alaihi salam 2025. Juma'a ta 40 a wannan masallaci mai albarka na Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar da ke shiya Gage Kwakwaram garin Gagi. Juma'a ta 73,220 daga Juma'a ta farko wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara yi tare da sahabbai, Allah ya yarda da su. Unwanin huɗubar tamu za ta yi magana ne yau akan kyakkyawan zamantakewa da mutane da kuma amfani ne. Huɗubar na cewa godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala wanda yake makaɗaici, wanda ake nuhi da buƙata. Tsira da amincin Allah, muna shaida babu macincincin bauta sai shi kaɗai, baya da abokin tarewa. Muna shaida cewa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na kuma manzo ne na wanda ake gode maga dukkanin halaye ne da ɗabi'u ne da ayyuka ne. Allah shi dawa masalati gare shi da alaye ne da sahabbai ne masu tsarki kuma shiryayyu. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Hakika tsoron Allah shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya wasiya da shi ga mutanen farko da mutanen ƙarshe. Allah subhanahu wata'ala yana cewa hakika mun yi wasici gare ku, ku al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma al'ummomin da suka gabace ku, da cewa ku ji tsoron Allah. Bayan haka, ya ku bayan Allah, Allah subhanahu wata'ala yana cewa hakika kuna da kyakkyawan koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah. Sannan Allah subhanahu wata'ala yana cewa kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakika kana bisa ga wani irin hali mai girma. An tambayi uwan mu'minai Aisha, Allah ya yarda da ita, daga halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tace halaye ne sun kasance Alqur'ani. Amma Muhammad ya rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai halaye masu kyawu madaukaka, yana da kyakkyawan mu'amala, yana hulɗa da mutane, yana mu'amala da su ga duk abin da zai unhwanin su duniyar su da lahirar su, ba tare da sun kosa da shi ba, ba tare da sun kyamace shi ba sallallahu alaihi wasallama, saboda kyawun hali. Ya ku ƴan uwa musulmi masu girma, ya ku bayan Allah, ku sani kyakkyawan mu'amala tare da mutane tana daga cikin kyawawan halaye kuma ɗabi'u masu girma waɗanda ake neman kowane musulmi ya kasance da su. Sannan waɗannan halaye da kyakkyawan mu'amala suna da surori daban-daban masu yawa. Daga ciki babba wanda ya fi kowane muhimmanci shine kyautata mu'amala ka tsakaninka da mahaifanka. Saboda mi? Saboda alherin mahaifanmu gare mu ya riga ya gare mu, ya rigaye mu tun muna ƴan ƙanana, muna ƴan candahi. Sun kyautata zuwa gare mu, sun kyautata mu'amala da mu alhalin mu muna ƙanana. Don haka yanzu mun girma sun tsuha, to mu kyautata mu'amala gare su, mu kyautata musu. Allah subhanahu wata'ala ya yi ishara zuwa ga haka ne, ya ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Allah ka ji kansu tamkai yadda suka rene ni, nima ina ɗan ƙarami. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya gwama ɗa'a iyaye da bauta mishi. Yace Ubangijinka ya wajabta kuma ya hukumta ya rubuta cewa kada ku bauta ma kowa sai Allah shi kaɗai. Sannan abu na biyu, mahaifa kuma ya wajabta kyautatawa zuwa gare su. Wani mutum ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya manzon Allah, wane ne mahi cincimtan mutane da kyakkyawan abutaka ta, kyakkyawan mu'amala ta? Annabi ya ce mahaifiyarka. Ya ce sannan wa? Ya ce sannan mahaifiyarka. Ya ƙara cewa sannan wa? Ya ce sannan dai mahaifiyarka, har sau uku. Sannan ya ce sannan wa ya Rasulullah? Ya ce to sannan mahaifinka namiji. Amma Muslim ya rawaito wannan. Don haka ashe kyakkyawan zamantakewa da su da kyakkyawan mu'amala da su wajibi na, koda ko ba musulmi na ba. Duk wanda suke, duk wanda halayensu suke, duk wanda komi suka yi, to lalle dole naka kyautata musu, kai musu biyayya ga abin da bai saba ma Allah ba.
Balle in sun kasance muminai. Allah na cewa ka kyauta, ka abutake su da alkhairi cikin duniya. To wannan aya ita ta wajabta mu mutum musulmi kyakkyawan mu'amala da mahaifa ne ko da kafirai ne. Sannan na biyu, akwai kyakkyawan mu'amala da iyalinka, ɗiyanka da matanka, musamman matarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mafifita daga cikinku su ne mafifita ga iyalansu. Duk wanda an mafifici cikin mutane, to wanda ya fi zama mai kyautatawa ga iyalai ne shine mafifici. Yace to ni ko ni ne mafi kyautatawa, mafificin ku ga kyautatawa wurin iyalina. Don haka ni ne khairukum kenan, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ina horon ku da alkhairi ga matattakinku. Imam al-Bukhari ya rawaice shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada mutum musulmi mumini shi kyamaci mata ce wadda an mumina. Haka ɗaya ka ji baka son ta, baka ƙaunarta, kana ma son ɗaya ka rabu da ita. Yace to kada ka yi haka nan, tunda dai ba kahirata ba. Yace idan akwai wani hali wanda take wanda ba mai kyau ba, to akwai wani hali wanda take wanda an mai kyau wanda zai sa ka so ta dan shi. Ga ta musulma, akwai kuma wani abu wanda ta kai ma wanda da waya ka samu mata da za ta yi maka shi. Ko baka son ta nan, to kana son ta nan. Don haka akwai wasu abubuwa na kyautatawa na musamman daban waɗanda mai yiwuwa na wato tana ya maka su, wanda ko da ta ne ma laihi, to akwai inda take kyautata ma. To rashin kula da irin wannan shi ke kawo matsaloli cikin gidaddaji, kaga ana ta rigingimu, ana ta fitintunu, ƙarshe aure sai shi mutu. Amma idan ka tuna da duk wanda matarka ta ɓata ma wani gehe, to wani ɓangare kuma tana kyautata ma, sai a zamna lahiya. Allah subhanahu wata'ala yana cewa daga cikin ayoyin Allah waɗanda ke dalala ga iko ne, cewa Allah subhanahu wata'ala ya talitta muna matattaki domin mu samu nutsuwa zuwa gare su. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya sanya tsananin soyayya da kuma rahama tsakaninmu da su. Waɗannan abubuwa guda uku su ne tubale, su ne gimshiki, su ne duwatsu na murhu na aza sanwat mu'amala ta auratayya. Na farko, ka samu natsuwa da iyalinka, babu tashin hankali, babu jin tsoron komi tsakaninka da iyalinka. Sannan kuma ya zan kana son ta so na haƙiƙa ne, ba so na ina son ki bakin titi ba, ba iri ne ba. Ka zaɓe ta akan kowa, ka zaɓe ta akan komi, misali soyayyarta da kariyarta da sauransu. Saboda mi? Wato saboda ka an so ta ga uwayenta, ka halatta ta da kalmar Allah. To dole na ka hihitar da son ta akan kowace mace wadda ba ita ba, in ba mahaifiyarka ba. Sannan Allah ya sanya rahama tsakaninku, kana tausanta tana tausanka. Yanzu in na sake ta, ina za ta na? Wa za ta aure? Wani hannu za ta faɗa? Mai yiwuwa na ta samu auren ko mai yiwuwa na ma ba za ta samu ba. In akwai iyali tsakaninku, sun fara tagayyara kenan, su shiga nan su hita nan, in ba Allah ya tsare ba tarbiyyar su ta taɓalɓalce. Saboda mi? Saboda babu tsayayyen inda za su na. Wani wuri suna gidan uba, wani wuri suna gidan uwa, ko suna ga hanya. Don haka sai a yi ta hankuri da su da halayensu, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan aya ce ga mutane masu tunani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika rayuwa ta auratayya waton tana buƙata ga zurfin tunani mai kyawu duk lokacin da ake yin ta, tana da buƙata ga a sanya soyayya da cinkai tsakaninta, kada ta zamo alaƙa wadda take mai guba. In ki cutar sai in cutar sheki, in ki wahal sai in wahal sheki, in ki min ba daidai ba in rama. To ka san kai namiji kake ba mace kake ba, ka tuna ita mace ce, kai ko namiji kake, shi ɗaya ya ishe ka. Sannan daga cikin kyakkyawan mu'amala akwai kyautata mu'amala tsakaninka da makwabci. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to shi kyautata zuwa ga makwabci ne. Ga wata riwaya, shi girmama makwabci ne. Ga wata riwaya kuma, kada shi cutar da makwabci ne. Don haka babu makawa ka yi hankuri akan cutarsuwa makwabcinka. Mallam Ibn Wardi yana cewa cikin wata kasida ta ce, ya ce: dari jara su'i bis sabri, fa in lam tajid sabran fama ahlan naqal. Yace kayi lallashin makwabcinka wanda an mai mummuna hali. In Allah ya jarrabe ka da mugun makwabci dan jarraba ta, to kai lallashi ne, ka zamna da shi, kana lallashi ne, kana tafsasa mishi, kana kafa kafa da mu'amala da shi. Yace in baka samu hankuri ga mummunan mu'amala ce ba, to makin kai ka kyautata mishi karama. Fama ahalan na kalami ne mahi daɗin cirata ka bashi wuri. Shikenan sai ka bashi wuri, sai ka bashi wuri.
Sai ka tafi ka sai wani wuri ka bar mai gida, amma kai kaka cutashe shi. Marigaya magabata salihai sun kasance misali mai kyawu ga abin da ya shahi kyakkyawan mu'amala da makwabci. Akwai wani wanda ake kira Mallam Muhammad ibn al-Jahami, ya kasance makwabci ne ga Sa'id ibn al-As. To sun rayu shekaru masu yawa. Shi Muhammad ibn al-Jahami yana jin daɗi na kyakkyawan mu'amalar da makwabci ne kayi Sa'id ibn al-As tare da shi, yana kyautata mishi, yana taimaka mishi, duk abin da ya kamata yana yi mishi. To wata rana sai matsala ta samu shi Muhammad ibn al-Jahami ya rasa wanda zai, dole sai ya sai da wani katafaren gida da aggarai wanda yake makwabtaka da shi da Muhammad ibn al-As din, da shi da Sa'id ibn al-As. Sai ya sa gida ne kasuwa, ya ce madallallai a tallata gida ne, zai sai shi dinari 50,000. Shikenan an kayo gangami, an ka taho ranar da za a sa gida kasuwa. An ka taho, masu shaida duk sun ka taho. Sai ya ce shi Muhammadu al-Jahami ya miƙe tsaye, ya ce nawa za ku saya makwabtaka ta da Sa'id ibn al-As? Bai ce nawa za ku sayi gidana ba, ya ce makwabtakar da nake da Sa'id ibn al-As nawa za ku sayi ta? Sai suka ce ai makwabtaka ba a saishe ta, ka taɓa jin ana cinikin makwabtaka? Ya ce mu abin da ya kawo mu mu sayi gidanka. Sai ya ce a'a, don mi ko ba a sai da makwabtakan makwabtaka irin wanda idan kan roƙe shi zai baka, duk abin da kan neme shi zai baka, duk abin da kan nemi shi maka zai yi maka, in ya ga baka da shi taimaka maka, in ka shiga cikin matsala ya ƙoƙari sai ya hishe ka. To a za a yi a ce irin wannan makwabtaka ba a saishe ta? Sannan in ka yi shuka ƙyale ya tambaye ka ce lahiya na ji ka bar tambaya ta, ko babu matsala halan? Ba wai sai ya roƙe shi ba, duk da ƙin roƙo ne ya yi, sai ya ce mai shin wai halan baka da matsala, lahiya na ka bar cewa a taimake ka da kaza. Sannan idan ka roƙe shi in ka munana mishi, shi zai tahowa ya baka hankuri kuma ya taimaka maka. Yanzu in ka mai wani abu wanda ba mai kyau ba, ya ga alama hankalinka ya tashi akan abin da ka yi mishi wanda ba daidai ba, sai ya taho ya baka hankuri kuma ya kawo wani alheri ya koma ƙara maka. Sannan in ka ɓace shi, ka zage shi, kai mai abin da ba daidai ba, kuma ya taho ya maka magana mai daɗi mai kyau. To ana cikin wannan turka-turka sai Sa'id ibn al-As, wannan makwabcin kyakkyawan makwabci, sai ya ji labari, sai ya aiko mu Muhammad ibn al-Jahami dirhami 100,000, yace kuma ka zauna gidanka don Allah kakka tashi, ga dirhami in dai don 50,000 za ka sai da gidanka, to ya zaman ka, ga dirhami 100,000 kuma ka ya zaman ka gidanka. To wannan ka kyakkyawan misali ne ga makwabci mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Jibrilu bai gushe ba shina yi mini wasici da makwabci, kyautata mishi, hannun zaci cewa lalle Jibrilu zai ce makwabci yana gadon makwabci. Don haka ya ku ƴan uwa, mu ji tsoron Allah ga makwabtanmu da kuma kyautata makwabtaka da su da kyautata mu'amala tsakaninmu da makwabtanmu. Na biyu, kai hatta mu'amala da dabbobi, mu kyautata wurin mu'amalar mu da dabbobi, waɗanga dai da ka yawo cikin mu, waɗanga da muka yawo da su cikin mu, waɗanda ka kai da kawo cikin mu, mu kyautata mu'amala gare su. Wata rana wani mutum ya taho, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba da labari cikin hadisin Buhari, wani mutum daga cikin al'ummomin da suka gabata na Banu Isra'ila ya taho ya iske kare yana cikin tsananin jin kishilwa, yana lallabniya da harshe, yana buƙatar ruwa, ga rijiya babu ruwa, ko waɗanda suka zuba ƙasa babu abin ɗiba. To yaga babu wanda zai yi kuma babu yaggiya, sai ya sabkaɗe cikin rijiyar. Yana da abin nan ko ba shu muke cewa ko yanzu, takalmi wanda an rufahe. Da ya sabka cikin rijiyar sai ya sa takalmi ne ko ba ya ɗebo ruwan, da ɗebo ruwan sai ya cizo shi ga baki, ya hau rijiyar ya hito ya ba wannan kare, karen ya sha ruwa. To Allah sai ya faɗa mu annabin wannan al'umma a wannan lokacin, wannan bawan Allah, Allah ya gode ma wannan aiki da ya, kuma Allah ya gafarta mishi. Sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, iya duk da dabbobin nan da ke muke tare da su muna da lada idan mun kyautata musu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ai duk wani abu wanda adda anta, to idan ka kyautata mishi kana samun lada. Don haka duk da yanayin abubuwan ga da aka yi, aje tukunya ga hanya, da aje ruwa ga kasko, ko rataye ruwa ga ka yanke roba fiye wata ka buga kusa, ka rataye ga katanga ƙadangaru su sha, da abin da ya kama da haka nan, duk ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kai ka gani ne ƙanana, baka san yadda Allah ke kallon abin ba. Mai yiwuwa na a samu rahama Ubangiji da gafara ta sakamakon wannan kyakkyawan aikin da kai, duk da ganin da haka ba wani aiki ba ne babba. Daga ciki kuma akwai kyautata mu'amala tsakani da mutane ga baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ka kyauta, ka yi ɗabi'antuwa da mutane, ka yi mu'amala da su da hali mai kyawu. Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna sharran nasi inda Allah manzilatan yawmal qiyamati man tarakahu an-nasu tiqa sharrihi. Haƙiƙa mahi sharrin mutane matsayi da wurin zama ranar alƙiyama. In kana ganin ka ga wanda ya kowa mummunan matsayi da mummunan masabki wurin Allah ranar alƙiyama, wanda adda gida mahi sharri ranar alƙiyama, to shine mutumin da mutane suka kyamace shi, suka ƙyale shi saboda gudun sheri ne. Ya zan kai har gudun sherin ka akai saboda muguntarka, baka da kyau, saboda mugun halinka da mugun ɗabi'arka, gudun kakkaci ma mutum mutunci, ko ka halaka shi, ko ka yi mai wani sharri, ko ka ƙulla mai wata cuta, ko ga iyali ne, ko ga kai ne, ko ga lahiya ce, ko ga dukiya ce, ko ga wurin aiki ne, ko ga kowane irin al'amari, kakka ƙulla mai sharri. To gudun haka nan kai sai a yi mi, sai a ji tsoron kai, zan kowa gudun ka ya kai, don wai baka da kyau, baka taɓuwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a faɗa maka, kai ko kai ne mahi sharrin masabki ranar alƙiyama wurin Allah. In kowa na bi kyautatuwar masabki, to wanda a haka shi ko ya kowa mummunan masabki wurin Allah. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Sai kaga mutum shina alfahari, shina kuri, yana zaluntar mutane, yana cutashe su, yana can amanar su da sunan komi ba a yi, saboda gani yake yana da wani ƙarhi da yake bisa, ko yana da wani ƙarhi da attangale da shi. Don haka ya sani shi ko ƙarhin Allah na nan Najera ne. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Don haka ka yi mu'amala da mutane da kyawawan halaye masu kyawu da ɗabi'o'i masu kyawu, ka so alheri ga mutane kamar yadda kake son alheri ga kanka. Sannan ka kyamaci mummunan abu gare su kamar yadda baka son mummunan abu ga kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce muminin da ke hulɗa da mutane, shina garwayuwa da mutane, yana hulɗa da su, sannan yana hankuri akan cutarsuwarsu, shine mafifici daga muminin da azzam na bai hulɗa da kowa, sannan bai iya hankuri an ka taɓa shi. Kana hulɗa da mutane, sannan in an yi ma ba daidai ba kana hankuri, to wannan ya kuma ka koma ka keɓe ce to ban na hankuri ni ban abin ɗaya a to a yi ma kaza, a yi ma kaza, ni ba ƙyalewa ni kai ba. A'a, kai ƙoƙari ka saba ma kanka da yin hankuri in an yi maka ba daidai ba, sannan ka saba ma kanka da yin mu'amala mai kyawu da mutane. Sannan in ka kasance ɗan kasuwa ko ka kasance mai saye da saisuwa, mai halkoki na kasuwanci, to ka kasance mai kyautatawa, mai jinƙai ga sayanka da saisuwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ji kan mutum mai sauƙi, mai rangwame idan zai saisuwa, mai sauƙi, mai rangwame, kyautatawa idan zai saye, mai sauƙi, mai rangwame, mai rangwamtawa idan zai neman biyan bashi. In za ka sayan abu, ka kyautata. Kakka mace mutum ya ce ma ₦1000, ka ƙaho mace shi, ka ƙaho mace shi, ka ƙaho mace shi, wai kai ka a ci riba da kanka, wai tun da ka san ana zamu ne 900, ba ka yadda ƴan neran nan 100 ka bayar su. Ka ƙaho mace shi sai ka ga ya kai wallahi tallahi ban iya sayar abin nan haka ne, sai ka kai shi bango ga kasuwa kamar dai kai an mai cinikin kotu. Ba a haka nan, ka bari dan uwanka ya samu, ba ka cewa kai ba a ci bisa gare ka. Sannan in ka taya sai su a kai ko ka sassabta, ka ji tsoron Allah. In ka sawo da sauƙi, ka sai suwa da sauƙi. Da wannan nake amfani da wannan dama in kira ga ƴan uwa musulmi. Kowa ya san irin da yanayin abinci Allah ya kawo mana sauƙi yanzu, ana cikin yanayi na sauƙin ɗanyen abinci. Amma da fahen abinci har yanzu wanda aka sai sai bara, har yanzu bana haka aka sai sai. Da dafaffen shinkafa, da dafaffen tuwo, da dafaffen doya, da soyayyen ƙosai, da soyayyen ƙwai da ƙwai, duk wanda aka gunta shi bara haka aka gunta shi bana. Kowa ya san kuma waɗannan abubuwa sun samu sauƙi. Duk da dai abubuwan da aka haɗa a yi abubuwan nan su ko gaskiya ba su sassabta ba. Don haka dai a ji tsoron Allah, gwamnati kuma ta ƙara dagewa wurin ƙara neman hanyoyin da za a samun sassabci ga kayayyakin masarufi na sarrafa abincin nan da ya samu sauƙi, ta yadda al'umma su ko za su ƙara samun sauƙi. Don haka gaskiya Babu da za a yi a tai a so kwanon shinkafa 2000, amma a so kwalban mai wajen dubu nawa, kusan 3000 da wani abu. To kaga babu abin kamata a ce kwanon shinkafa ya fi kwalban mi, ya fi kwalban mai tsada, ko ba gaskiya ba? To su ko kayan gyaran abinci su ma lalle gwamnati ta ƙara bin hanyoyin da za a samu sauƙin su. To haka yan uwa, don haka haka nan ya ce in ka tahi neman bashi to kada ka tsananta, kada ka tsananta, ka sassabta ma mutane. And Allah subhanahu wataala ya ce fa in kana zu usratin fa nazaratun ila maisara. To haka nan kyakkyawan mu'amala tana da fa'idodi masu yawa. Daga ciki akwai soyayyen mutane. Idan kana kyautata ma mutane mu'amala, to lalle ko zaka samu soyayyar su, yanzu suna son ka, suna girmama ka saboda kyakkyawan mu'amalar da kake musu. Kaga kai ka samu sauƙin rayuwa, ko shi kana cikin jama'a zaddaɗi, in shugaba kake kana cikin al'umma ka zaddaɗi, in mai kuɗi kake kana cikin jama'a ka zaddaɗi, kowane iri kake kana cikin mutane zaddaɗi. Sannan kuma za su samu son ka, yanzu suna son ka, suna girmama ka. Sannan da kyakkyawan mu'amala aka samu nauyin wato ma'aunin mutum ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani abu wanda an mahi nauyayawa ga mizani ma'aunin ayyukan lada na mutum ranar alkiyama irin kyakkyawan hauli da kyautata ma mutane. Babu wani abu wanda zai nauyaya mizaninka yayi nauyi tun da ranin shi aka so. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Duk wanda ma'aunai ne suka yi nauyi to yana cikin rayuwa yardadda. To idan kana son wannan, to ka kyautata mu'amalarka da mutane. Wannan shi ma ƙari na abin da zai nauyaya mi, zai nauyaya ma'auninka ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sannan haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala shina ƙyamat mutum mai alfasha, mai mummunan magana, mai sakin magana duk wanda ya ga dama, yana ta ɓaci ɓaci, yana alfasha. Sannan kyakkyawan mu'amala hanya ta ta tsira ranar alkiyama daga wuta, sannan hanya ce ta cincimta shiga aljanna, sannan hanya ce ta samun wurin zama kusa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in ba ku labarin kowane ne aka haramta ma wuta cin nama nai, sannan aka haramta shi daga wuta? Ita wuta ta haramta gare shi, ya haramta ga wuta. Suka ce ka faɗa mana ya Rasulullahi. Yace Allah subhanahu wataala ya haramta ma wuta cin naman kowane mutum wanda a kusa ga mutane, yana kusa da su ga kyakkyawan hali ne, sannan mai sauƙin hali, mai sauƙaƙawa ga mu'amala. Sannan ya ce haƙiƙa daga cikin mahi soyo ku zuwa gare ni, mahi kusantan wurin zaman ku da ni ranar alƙiyama, su ne masu kyautata ma mutane, masu kyawawan hali nan duniya. To suna samun masabki kusa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da fata Allah subhanahu wataala shi kyautata halayen mu, shi kyautata ɗabi'o'in mu, shi kyautata mu'amalar mu, ya kare mu daga sharrin shaiɗan. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أمر بحسن القول في محكم تنزيله، فقال وهو الصادق: وقولوا للناس حسنا. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المحمود في سيرته وفعله وقوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه نجوم الهدى وبدور الاقتداء والتابعين لهم في حسن الأداء وحسن الاقتضاء. أما بعد، يا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وسئلت أمنا عائشة رضي الله عنها عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالت: كان خلقه القرآن. رواه الإمام أحمد. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان ذا خلق رفيع، وكان حسن المعاملة مع الناس، يخالطهم بقدر ما ينفعهم ويفيدهم من غير أن يملوا أو يحرجهم. عباد الله، حسن المعاملة مع الخلق من محاسن الأخلاق ومكارمها، وله صور عديدة. أولا، حسن المعاملة مع الوالدين، فخيرهم أسبق، أحسنوا إلينا صغارا فلنحسن إليهم كبارا. ونبه الله إلى هذا بقوله: وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وجاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك. رواه مسلم. فوجب حسن صحبتهما حتى ولو كانا كافرين، فبالأحرى إذا كانا مؤمنين. قال تعالى: وصاحبهما في الدنيا معروفا. ثانيا، حسن المعاملة مع الزوجة. قال صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. رواه الترمذي. وقال: استوصوا بالنساء خيرا. رواه البخاري. وقال: لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. رواه مسلم. وقال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ثالثا، حسن المعاملة مع الجار. قال صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره، وفي رواية فليكرم جاره، وفي رواية فلا يؤذي جاره، ولا بد من الصبر على أذاه. يقول ابن الوردي في لاميته: دار جار السوء بالصبر، فإن لم تجد صبرا فما أحلى النقل. والسلف الصالح يضربون أروع الأمثلة في حسن الجوار، فهذا محمد بن الجهم كان جارا لسعيد بن العاص 10 سنوات يتنعم بجواره، فلما عرض محمد بن الجهم داره للبيع ب50,000 درهم وحضر الشهود ليشهدوا، قال: بكم تشترون مني جوار سعيد بن العاص؟ قالوا: إن الجوار لا يباع، وما جئنا إلا لنشتري الدار. فقال: وكيف لا يباع جوار من إذا سألته أعطاك، وإن سكت عنه بادرك بالسؤال، وإن أسأت إليه حسن إليك، وإن هجته أعطف عليك. فبلغ ذلك الكلام جاره سعيد بن العاص، فبعث إليه ب100,000 درهم وقال له: أمسك عليك دارك. قال صلى الله عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. رابعا، حسن المعاملة مع الناس. قال صلى الله عليه وسلم: وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي. وقال صلى الله عليه وسلم: إن شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة من تركه الناس اتقاء شره. عامل الناس بأخلاقك الطيبة لا بأخلاقهم. أحب لهم من الخير مثل ما تحب لنفسك، أكره لهم من الشر مثل ما تكره لنفسك. خالطهم واصبر على أذاهم. قال صلى الله عليه وسلم: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أفضل من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لكم من كل ذنب، إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وآله وصحبه ومن لآثاره مقتفى. أما بعد، يا عباد الله، فمن فوائد حسن المعاملة محبة الناس واحترامهم لمن يعاملهم معاملة حسنة، فالنفوس مجبولة على حب من أحسن إليه. حسن المعاملة يثقل الميزان يوم القيامة. قال صلى الله عليه وسلم: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن، فإن الله تعالى ليبغض الفاحش البذيء. حسن المعاملة طريق للنجاة يوم القيامة من النار، واستحقاق لدخول الجنة، والقرب من مجلس النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة. قال صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بمن يحرم على النار وبمن تحرم عليه النار؟ على كل قريب هين سهل، أي قريب من الناس، سمته الهدوء والوقار والتواضع، وسهل الخليقة في المعاملة مع الناس. وقال صلى الله عليه وسلم: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعلنا ممن خافك واتقاك واتبع سبيلك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروه على آلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.